Wato kuɗaɗen da aka yi min alƙawura da motoci da private jet da har da hukumar Hizba sabuwa, har da makaranta da masallaci, wato da muka buga iya waɗanda suka shigo, wato in aka bani zai zama kenan kusan kusan ni ne na biyu ko na uku ma a kuɗi a Kano. To kaga dole ne addu'a ta fashe. Kuma ina kira ga 'yan Pi, kar ta fashe kuma su fashe. Yauwa, tunda dai sun ma alƙawura, yanzu duk zan sa a nemo su. Akwai buƙatar ni kaina in ƙara yin bincike sosai na ilimi akan wannan Pi ɗin. Menene ainihin sirrin abin? Alhamdulillah, kamar yadda aka shina an min fatawa akan masu tafashe 'yan Pi. Kuma ni a ganina kamar akwai aron gizo da lissafin dokin rano a cikin abubuwan. To amma da suka tashi, dubunnan mutane sun turo min saƙonni, wasu a rubuce, wasu ta email, wasu ta kaza, cewa malam, in ta fashe za ka sha mamaki, kai ma kai ta addu'a ta fashe. To ni abin da ya bani al'ajabi a cikin al'amarin, wato kuɗaɗen da aka yi min alƙawura da motoci da private jet da har da hukumar Hizba sabuwa, har da makaranta da masallaci, wato da muka buga iya waɗanda suka shigo, wato in aka bani zai zama kenan kusan kusan ni ne na biyu ko na uku ma a kuɗi a Kano. To kaga dole ne addu'a ta fashe. Kuma ina kira ga 'yan Pi, kar ta fashe kuma su fashe. Yauwa, tunda dai sun ma alƙawura, yanzu duk zan sa a nemo su. Yau in ta fashe, to alƙawarin da kuka wa malam, ina nan ina jiran mai private jet, da wanda ya ce zai sai min mota ta miliyan 120, da wani ma kai wani ma caye zai sai min gidan rediyo da talabishin, ya zama cewa karatuttukan da ake da wa'azuzzuka sun ƙara yaɗuwa. Abin da ya bani sha'awa game da waɗannan matasa, duk da sun sawa kansu buri da fata, amma duk abin da suke faɗa za su yi, za ga abubuwa ne na alheri. Za ka ji mutum yana cewa zai gyara kaza, zai yi asibiti, zai yi kaza, duk abubuwa ne na alheri. Saboda haka kaga shawara ta dai shine kada mutum ya ɗauki tunani mai yawa da lissafi mai yawa da alƙawura mai yawa da rayuwa mai yawa. Kowa sai ce bayan aure, in ta fashe bayan aure zan yi kaza, bayan ta fashe zan yi aure, bayan ta fashe zan yi gida, bayan ta fashe zan yi masallaci, bayan ta fashe zan yi asibiti. Don ba ta fashe ba fa. To kaga muna fata dai a dinga sara ana duban bakin gadari, kuma muna wa matasanmu duka alheri, a ci gaba da karatu da neman ilimi da kyakkyawar tarbiyya da zaman lafiya. Ito ai har yanzu baka ma gane ma menene ba. Ai matsalar da ta sa kenan ma ni na kasa amsa fatawar akai cewa har yanzu abin bai fito fili kaga meye ba. Mu abin da aka gaya mana a musulunci, in za a yi ciniki a ga abin da za a siya, a ga mai siya, a ga mai siyarwa, kuma abin ya zama wanda za a iya miƙo shi ne. Ba a yarda da abubuwa guda huɗu ba a musulunci. Ba a yarda da ƙimar caca ba, ba a yarda da riba ba, ba a yarda da garari ba, kamar cinikin kifi a ruwa ko tsuntsu a sama ko nono a hantsa ko ɗa a ciki, ko da abin da ba a samu ba a ce an sai da shi, ko abin da babu a ce an sai da shi sai ya samu. To kaga waɗannan abubuwan guda uku, da jahala da ƙimar da kuma riba da garar, waɗannan abubuwan guda huɗu duk abin da suka shiga za ga musulunci baya amincewa da shi. Saboda haka akwai buƙatar ni kaina in ƙara yin bincike sosai na ilimi akan wannan Pi ɗin. Menene ainihin sirrin abin, menene wato ƙwararru su fito su yi fatawa ko kuma su gaya mana haƙiƙanin yadda abin ake, don mu auna shi da ma'auni na musulunci mu ga yadda hukuncinsa yake. Sosai kuwa, in dai musulmi ya kan mallaki kuɗi ta hanyar halal, ai kaga dole suka kai nisabi, ai kaga zai yi zakka. Kalla kai ma in ta fashe, ai kaga dole ka yi zakka.